Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 56. Ranar ɗaurin aure da daddare, Baraka ta kira Mada a waya. Bayan sun gaisa ta ce, da kai za a zo dukun ɗaukan amarya ne? A'a anti, ni ina Kano. Amma ai kana nan za su taho ko? Ina nan anti, ni zan yi musu lodi. Yauwa, kada uwarka Sa'a ta zo min nan. Duk yadda za a yi kada ta biyo 'yan ɗaukar amarya. Ya ƙyalƙyale da dariya. An gama hajiya anti, a nan za a manta da ita. Yauwa, anti to za ta je Abuja? Kai gaskiya ba za ta je ba. To, dama Abba ya ce a siya tiket ɗin mutum shida, sai a cire ta kenan. Yauwa, amma Abba ya kyauta mana, don na zata a mota za mu je. To babu ita a ciki, ka tambayi momi wanda za ka saka, kuma ko ta ce haddasa an ka cire min ita. Gidan Ahmad ɗin ma ba za ta ba. An gama anti, ka turo min akan namba ɗinka na turo maka kuɗin nawa tiket ɗin. Ita ma yaya Shafa zan gaya mata ta turo nata, don duk mu samu mu hau jirgi ɗaya. Shi kenan anti. Suka yi sallama suka aje waya, Madi yana ta ƙyalƙyala dariya. Mafi yawancin 'yan bici a wajen momi suka sauka, don ɗakin su Ahmad ma kwashe kayansa suka yi, aka bar wa baƙi. Duk da haka falon ma a ciki aka kwana da mutane, saboda 'yan uwan momi ma sun zo da yawa. Sa'ada tawagarta kuwa da yake sai ranar ɗaurin aure suka iso bayan azahar, dole sai a wajen Sauda suka sauka. Banda Zulaiha aka zo, dan ita kai tsaye ta gaya ummanta ba za ta zo bikin ba, Allah ya sanya alkhairi. Ita ma Sa'an ba ta so zuwa ba, ta zo ne saboda ba ta da wani uzuri da za ta bayar, da haka ta shiryo ta taho. Da dukiyar da aka kashe tana da labari, kuma tana baƙin ciki, musamman da yake baba bai auri Zulaiha ba. Maganar momi ce kawai take mata yawo a kai. Ko bayan raina, ɗan da na haifa ba zai auri jininki ba. Maganar momi ta tabbata kenan, tunda ita yanzu ba ta da wata mace bayan Zulaiha. Gashi sa'annan aurenta a gida su ake biki. Gashi Atiku ya ce mata shi ma Ahmad ɗin Abba ya bashi gida har da mota. Da haka tana so ta je ta ga gidan. Abin da take bakin ciki ne ya faru. Gaba ɗaya dukiyar Abba ta ƙare akan Rabi da yaranta. Ana gama karya kumallo a gidan bikin, aka fara shirin tafiya da kuɗa ko Zara. Mota huɗu za a yi, uku babu kowa sai direba saboda amarya da 'yan rakiyarta. Mota ɗaya ce mata za su shiga a nan. Motocin da babu kowa guda uku, a can bakin titi Madi ya ce su tsaya, don ya san idan an gansu sai an shiga. Anta Aisha ce kanwa Baraka a gaban mota, sai kuma maman Farida a baya da kuma Anta Halima amaryar Baffa Atiku. Sai da suka zauna a mota sannan Khalifa ya shiga wajen Sauda ya gaya mata, ita ake jira ta fito. Dan momi ta ce ta je ta ɗauko amaran ta wakilce ta. A shirye suka ganta ta fito daga ɗaki tana musu sallama. Mun tafi ɗauko amarya Ahmad. Sa'a ta miƙe tare da wasu mutum biyu ‘yan uwansu tana faɗin bari mu ma mu taho. Suka ɗauki mayafi suka rufa mata baya. Suna fitowa Mada ya buɗe mata ƙofa ta shiga bayan motar, ya mayar ya rufe. Ya leƙa ya ce wa direban Allah ya kiyaye hanya. Ya juya Sa'a ta ce ba wasu motocin ne? Ai mota ɗaya ce dama. Ya wuce ya bar a nan. Sosai ta so zuwa Dukkun, tunda an ce mata Zahra ‘yar Fulani ce. Tana so ta je ta ga ko za ta samu abin kushe Zahra, amma gashi an hana ta. Ta bi bayan Mada da harara tana kwafa. Ba ta son Madin nan, amma komai na harkar gidan sai an sa shi a ciki, duk da ba ma shi ne babba ba. Sai da mutanen Duku suka kusa isowa, sannan masu ɗaukar Fatiya suka tafi. Da haka kusan a lokaci guda suka iso gidan. Aka yi wa amare masauki a falon momi, gaban Baba Yalwa da Inna Hajara da kuma gwagwannin momi da suka zo da ‘yan uwanta. Nan da nan mata suka ɗau guda. Momi ta kawo ledoji masu kyau guda biyu iri ɗaya, kowace da daduma da Alƙur'ani da kuma turare mai kyau a ciki, da kuma sababbin kuɗi ₦5,000 aka ba wa kowace ɗaya. Inna Hajara ta yi musu nasiha sosai. Masu kai Zara ɗakinta suka miƙe aka fara shirin tafiya. Da wuri Sa'a ta fito bakin gate don tana son ta je ta ga gidan Ahmad ɗin. Madani a bakin gate da motoci guda biyar a jere. Ta tsani yadda ake ɗora Mada akan duk wata harka ta gidan. Sai da ta sha kunu sannan ta ce wace motar za mu shiga? Ya nuna mata motar da Lalo yake ja suka shiga ita da tawagarta. Ana fitowa da amarya ce Lalo su yi gaba, da haka Lalo ya ja mota. Salim ya fito da CRV, aka kara, aka zuba masu kai Zara suka tafi. Haka Lalo ya ta yawo da su Sa'a unguwar Court Road, ya shiga wancan layin ya fita. Daga ƙarshe da ya juya ya ce Hajiya, ni fa na kasa gane gidan nan. Gashi Madu baya ɗaukar waya. Ta ce to ka kira Salim mana ko Khalifa.
Wayar Khalifa ba ta shiga, wayar Salim kuma ga tana a hannuna, za a kai ta gyara ne. Alhaji kuma wallahi ba zai ma iya min kwatance ba. Suka yi tsuru-tsuru a bayan mota, ya yi ta yawo da su, har da ya gaji ya kamo hanya ya dawo da su gida. Suna fita daga motar ya bar wajen, don haka Madu ya ce masa. Sosai ransa a ya ɓaci, ko da suka shiga suka gaya Momi, haƙuri kawai ta yi ta ba su, don ta san aikin Madu ne wannan. Ta ce su bari idan wani ya dawo a cikin direbobin zai kai su. Haka ma da aka zo tafiya Abuja, ya yi lissafin ‘yan kai amarya, Anta Halima, amaryar Baba Munzali, Sauda, Anta Hauwa, matar Baba Mubarak, da kuma Mai Jidda, matar Baffa Atiku, sai Inna Hajara da Baba Yalwa, sai Baba Rakiya, wadda ya dukkan Momi ce, da kuma tiket biyu na ƙawayen amarya. Mutane suna tambayarsa su ma za su je, ya ce ai a jirgi za a tafi, kuma iya tiket ɗin da aka bashi kenan, don haka dole kowa ya haƙura. Haka aka gama biki, Sa'a ta je gidan amarya ko ɗaya ba, domin washe gari ma da aka fara shirin zuwa gidan Baba Ƙarami, Abba cewa ba za a je ba, kowa ya tafi gida, daga baya duk aje. Haka kuwa aka sallami 'yan Bici suka tafi. 'Yan uwan Momi kan dama sun riga 'yan Bici tafiya, da yake dama su yawancinsu 'yan cikin Kano ne. Bayan kwana 2 da kai amarya, Abba ya shiga wajen Momi da daddare don yi musu sai da safe. Da yake ba ita ce da kwana ba. Ya tarar da yaran a falo suna ta hirarrakinsu suna kallon TV. Baya amsa sannu da zuwansu, ya ce, "Kun fara kewar Ahmad ko?" Madi ya gyara zama ya ce, "Haba Abba, ai babu ta kewa da yake ina nan." Ya kyalkyale da dariya, ya ce, "To sarkin gida." Duka suka yi dariya. "Ina Momin?" "Tana ɗaki." Ya wuce ya shiga ɗakin. A gaban madubi ya same ta tana shafa mai, ta fito daga wanka. Bayan ta yi masa sanin da zuwa, ya ƙarasa ya zauna a bakin gado daga kusa da inda take zaune. Ya ce, "Ya gajiyar biki? Kun yi waya da mutanen? Duk sun isa gida lafiya ko?" "Alhamdulillah, kusan kowa na kira duk sun isa gida lafiya." "To madalla, Allah ya kai mu na 'yan baya." "Amin amin. Ni da yara muna godiya abin arziki. Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara arziki." "Amin ya Allah. Su ma yaran ai kowa ya yi ƙoƙari, sai dai mu ce Allah ya ƙara buɗi." Ya zaro takardu guda biyu a envelope ya miƙa mata yana faɗin, "Jibi za mu tafi umara insha Allah. Ni da ke sai ki shirya. Kin ga idan muka gama ibada sai ki hutawa sosai." Ta karɓa tana murmushi. "Masha Allah, Allah ya ƙara arziki, Allah ya nuna mana. Umma Nawara fa, ai da ma kun fara zuwa da ita." Dama ya tsammaci hakan, dan a tsawon zaman su, inda ya ɓata mata rai akan abu, to koya daga baya bata fiye karɓa ba sai yayi da gaske. Ya tsatsare ta da idanu. Ta fahimci me yake nufi, da haka ta kawar da kanta, ta ɗora takarda a gefen madubinta. "To ai dai kaga ita ma ta sha hidimar bikin nan, kuma ita ce mai jini a jiki ko?" "Na gani, sai me kuma? Da ke ɗin za mu je, ko da tsiya ko da arziki." Ta yi dariya, "Da arzikin ma za mu je insha Allah." Shi ma dariya ya ce, "Ai na zata sai na ɗaure ki a ƙafata tukunna, da ke sha mamaki." Ya miƙe yana faɗin, "Ƙaramar jaka za ki ɗauka ki haɗa mana kaya, saboda kar mu ɗauki kaya da yawa." "To Allah ya kai mu." Ya fice ya wuce wurin Sauda. Ta ji daɗi da ya kawo tiket ɗin, duk da ita ma nata kuɗaɗen da ta haɗa da kuɗin hayar gidanta, tana adana ne za ta je haji. Yara ma gaba ɗaya sai da suka yi mamaki, musamman Madu, da shi ne ya saba kama musu jirgi idan za a yi tafiya, amma wannan abban da kansa yi. Sai da suka zo kwanciya bacci sannan ya sanar da Sauda tafiyar. Yadda yanzu idan ta yi ƙorafin ita bai bata wani abu ba, yake gaya mata maganganu marasa daɗi, ya sa ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya." Ya amsa da "Amin ya Allah." Jama'a kaɗan bacci ya fara ɗibansa. Ta ce, "In kun je kwayi mana addu'a, mu ma Allah ya kira mu hajjin bana." Ya yi dariya ya ce, "Amin, mu ma haka." Jirgin ƙarfe 4 na yamma za su bi, don haka tun safe suka gama shirinsu. Yana zaune a ɗakinsa na wajen Sauda ta shigo ɗakin. Bayan ya amsa sallama ta ce, "Yauwa, dama ke nake jira." Ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi, ya dube ta ya ce, "Komai na buƙata akwai a gidan nan. Duk kayan abincin yara akwai, da ma duk wani abu da ake buƙata. Na ba mai kanti kuɗin burodi, don haka duk lokacin da kike son burodi, ki tura Malam Bala ya karɓo miki. Salim zai dinga kai yara makaranta ya ɗauko su, tunda ke kin gama, ba sai kin fita ba. Idan ma ana buƙatar wani abu, Madi yana nan, ki gaya masa." Ya buɗe durowa ya nuna mata bandar ɗin kuɗi ‘yan 500-500 waɗanda za su kai kimanin ₦50,000. Ya ce, "Ga kuɗi nan, idan ana buƙatar wani abu na buƙata a ɗauka a yi." Ta leƙa durowa ta gansu, ta ce, "To, Allah ya da ku lafiya." "Amin. Ba fa cewa ne a cinye kuɗin duka ba. Na ajiye su ne kawai saboda kada wani abin ya taso bana nan. Idan na sayi layi za mu waya.
Duk da WhatsApp ɗina a buɗe yake kullum. Ta fita yayin da shi kuma ya ƙarasa shirinsa. Sai wajen ƙarfe 2:30 na rana Salim ya fito zai kai su. Abba yana wajen Sauda a ɗaki yayin da kayansa suke wajen Momi. Da haka sai da ya saka kayan a mota, Momi ta fito falo ta zauna, sannan ya masa waya. A ɗaki ya samu Sauda tana zaune a gefen gado. Ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Mu za mu tafi, ga gidan nan da yara, sai ki yi haƙuri da su. Ta amsa da to. Suka ƙarasa yin sallama, ta rako shi har bakin ƙofa. Har ya saka kai zai fita ta janyo hannunsa, don haka ya koma ya tsaya. Tana riƙe da hannun nasa da wayarta mai torchlight a hannunta. Ya kalle ta alama yana jira ya ji me za ta ce. Suka haɗa ido ta sunkuya da kai, sannan ta ce tana ta kallon wayar da ke hannunta. Ka siyo min waya. Ya yi dariya ba tare da ya zara hannunsa daga nata ba, ya ce waya, ashe kina son waya? Ta saki hannunsa tana zumburo baki. Ya sake yin dariya. Ni da na siya miki waya kika siyar, kika zo kika ce min wai an sace? Sannan yanzu ki kalli tsabar ido na ki ce na siya miki waya? Kina kallo na ce ai tracking ɗin wayar, amma biki faɗa min gaskiya ba. Kika bari sai da aka je aka kama yaron mutane a matsayin ɓarawo. Ai ni na gama siya miki waya har abada. Na dai siyo miki wani abin da ya dace da ke. Sai ka yi shiru tana ta faman zumbura baki. Ya kula ba ta da wani abin da za ta ce, don haka ya ce sai mun dawo. Ya wuce ya batta a nan. Bayan Momi ta fito ta sa jaka hannunta a mota, ta dubi Abba ta ce bari na yi sallama da Umma Nawara. Ta wuce wajen Sauda. Tana zaune a falo ita kaɗai. Tana shiga ta miƙe da mamaki, don ta daɗe rabanta ta ganta a wajen. Bayan Momi ta fito ta sa jakar hannunta a mota, ta dubi Abba ta ce bara ne sallama da Umma Nawara. Ta wuce wajen Sauda. Tana zaune a falo ita kaɗai. Tana shiga ta miƙe da mamaki, don ta daɗe rabon da ta ganta a wajen. Da lokacin da Baffa ƙarami ya ƙone. Ta kula da yadda take ta faman cika tana batsewa, amma ta zata saboda za ta yi kewar mijinta ne. Ta ce Umma Nawara, ta dube ta a sanye. Na'am. To, mu mun tafi sai mun dawo. Allah ya sada mu da alkhairi. Amin, Allah ya dawo da ku lafiya. Har ta juya za ta fita, zantukanta suka dawo wa Sauda. Sanda take cewa zan ci gaba da yi miki addu'a Allah ya miki abin da kika yi min. Kada fa matan nan ta je Ka'aba ta yi min muguwar addu'a. Kafin kwakwalwarta ta gama yanke shawara, da sauri ta ce Momi. Ta jiyo tare da amsawa. Ta sunkuya da kai ta ce a yafe mana, ko ba za a da a same mu ba. Momi ta yi ‘yar dariya, kai haba, insha Allahu ƙalau za mu dawo mu same ku. Sai mun ga ‘ya'yan Baffa ƙarami da Hanan tukunna. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Suka yi sallama ta fice. Tunda suka sauka a Saudiya, duk wata damuwa ta ta yaye. Sosai ta ji daɗin tafiyar nan. Haka za su kwana su wuni suna ibada. Bayan sati 2 sun gama duk ibadar da za su yi ta umara, har sun ɗau hutu sun zaga gari. Bai ce su sai komai ba, don haka ita ma bata ce ba. A yadda ya santa, ya san ba za ta taɓa faɗa ba. Don haka ranar da za su tafi, da yake jirgin yamma za su hau, ya ce su je su yi siyayya. Wani shago suka fara shiga na kayan sawa. Ya riga ya gaya mata ba za su yi sayayya da yawa ba, da haka a baya ta zaɓa guda biyu da kuma material guda ɗaya. Ya dube ta ce ki zaɓar wa ƙanwarki kuma. Ta yi ‘yar dariya ta ce kai da za a yi wa kwalliya ai kai za ka zaɓa. Ta matsa ta bashi waje, don haka dole ya zaɓa da kansa. Haka suka ɗan zaga suka sai kaya kaɗan. Da yake da yamma za su tafi sai suka koma masaukinsu. Sai da suka koma sannan ya dube ta ce Dubai za mu wuce fa, shi yasa na ce kada mu sayayya da yawa. Idan muka je can mai. Ta kalle shi tana mamaki, ya yi dariya. Ya ce inda na gaya miki a gida, ai sai kin san abin da kika ce. Shi yasa ne miki shiru. Yanzu ko kin ga ai dole ki bi ni ko? Ta yi dariya ta ce na gode, Allah ya ƙara arziki. Amin, cewar Abba. Ya taso daga inda yake da kusa da ita. Ya kalle ta ce kin fi kyau idan ba kya tare da damuwa, kamar yanzu dai. Ta yi murmushi, kafin ta yi magana ya ce ki daina bari komai yana damunki. Allah yana son ki Rabi, ni ma ina son ki. Ta yi dariya, sannan ta ce to a daina damuna, ni ma sai na daina damuwa. Ya yi dariya, ai an daina matar Usman. Suna hanyar airport ya kira Sauda. Bayan sun gama gaisawa, tana jira ta ji ya ce mata yau ko gobe za su dawo. Sai ya ce yanzu za mu wuce Dubai, sai nan da kwana 10 za mu dawo. Sai kai sallama, ta jefar da wayar akan kujera. Yadda ya gaya mata magana akan waya ya tafi, ba wai dama ta huce ba ne. Yanzu kuma yana gaya mata wai za su wuce Dubai su yi kwana 10. Gashi kuɗin da ya bar mata a durowa ta riga ta kusa cinye su. Don tun suna kwana 2 da tafiyar, aka fitar da ankon bikin ƙawarta, ₦10,000. Ta ɗauka ta siya.
Sannan ta ɗauki 10,000 ta sayi food flask wanda za ta ba amarya. Sauran kuma duk saye banza saye wofi, ta yi musu illa. Ta yi tsaki a fili ta ce, ai dama na san tun da ya ɗauki wannan tsohuwar matar tasa sai yadda ta yi da shi kuma. Sai da suka kwana 10 a Dubai suna yawo suna sayayya. Ita ma da nata kuɗin da ta tafi da su ta sai blender, dinner set da kuma tukwane da food flask masu kyau. Canjin kuɗinta kuma ta sayi zoben gwal guda biyu masu kyau. Shi ma ya so ya saya mata sarƙa, amma saboda ba zai saya Sauda ba, ya ƙyale ta ta saya. Dan da ta sai da wayarta ta ce masa an sace, yake jin cewa ko me zai saya ya bata, za ta iya sayarwa ta yi son zuciyarta ba tare da shawararsa ba. Suna shirin tafiya Madu ya bugo waya, ya sanar da shi ya gama musu odar kayan gado daga Toki. Ana jiran Abba ya faɗi ranar da za a ɗoro kayan. Kawai sai ji ta yana cewa bari na ga ko za mu samu biza zuwa jibi, sai mu wuce Toki ɗin ni da Momi. Idan na je sai a ɗora kayan. Sai kai sallama suka aje waya. Ba ƙaramin ɓacin rai Sauda ta shaƙa ba lokacin da ya ce mata za su wuce Toki. Da kyar ta haɗiye malolan da yake maƙogaranta ta ce Allah ya kiyaye hanya. To daga can kuma sai ina za ku wuce? Ya yi dariya ya ce sai Najeriya insha Allah. Suka yi sallama suka aje waya, ta ja tsaki ta gyara zama. Sai ka ce masu honeymoon, sai ana jiran ku dawo, sai wani ce wai sun wuce wannan ƙasa. Shi ko kunya ma baya ji. Ga shi ta riga ta cinye kuɗin da ya bari a durowa akan buƙatunta na son zuciya. Kuma tana jin Madu bai isa ta tambaye shi ba. Da yake ma yaran gaba ɗaya ba sa shiga harkarta. Ko yaranta aka zo kaiwa makaranta sai dai Salim ya shiga mota ya ta danna hon har su fito. Da haka jin kanta take kamar a prison tunda abban da yake kula ta baya nan. Sai da suka kwana 7 a Toki sannan suka dawo Najeriya. Da yake ta san da dawowar tasu ta shirya masa abinci da duk wani abu da yake buƙata. Suna sauka a gidan ya wuce ɗakin Momi. Dokayansa can ya ajiye da na Momi gaba ɗaya. Yana ɗakinsa Momi ta same shi ta ce sannu da hanya Abba. Sannan mu. Kaga yanzu idan ka tafi wajen Umma Nawara na ba ku sati ɗaya ka huta a can tunda ka ga mun daɗe. Ya kalle ta yana dariya. To fa ai shi kenan mun da Najeriya. Rabi ta daina sona yanzu za ta fara korata. Ta yi dariya. Duk cikin so ne ai. Kaga ita da yara duk sun yi kewarka. Babu komai, ka yi min godiya kawai ka wuce. Idan ban gode ba za ki fasa kenan? Sai dai na ƙara maka sati ɗaya, wataƙila isarka ne sati ɗayan bai yi ba. To ban karɓa ba, sati ɗayan dai na karɓa. Ta fice ta bar shi yana mamaki. Dan lokacin da suka je Dubai da Sauda, ranar farko da suka dawo, ya fara rabon kwana ta kan Momi. Sai da Sauda ta yi mita, wai a wajenta ya kamata ya zauna su huta tare. Duk da ya gaya mata ba zai siya mata waya ba, amma bata taɓa sa rai ba zai saya ɗin ba. Sai da ta ga ya gama bata tsarabarta. A baya guda uku, set ɗin sarƙa da ɗan kunna fashin masu kyau, da agogo, sannan da takalmi guda uku, ga turarurruka da kayan bacci, duka ya haɗa mata su a wata traveling bag mai kyau ya bata. Ga yara ma an siyo musu kaya, kowa kala uku da takalmi. Sannan Momi ta siyo musu kayan wasa da chocolate. Ta ji daɗi saboda kayan daga gani du masu tsada ne. Sai dai kawai ta so a ce wayar ya bata. Ta ga kwamfuta a kayansa sabuwa dal. Ta zata kan shi ya siyo wa, don haka tana ta tsara yadda za ta yi ya bar mata ita, sai kawai ta ga ya ba auta. Sai da suka yi sati 2 da dawowa sannan furniture ɗin Abba suka zo. Akwai wani ƙaramin gado da Madin ya haɗo da shi, wanda shi irin na Turawa ne, ba shi da girma sosai. Madubin shi ma haka, sannan da ɗan tebur na karatu wanda har an riga an biya kuɗin. Ranar Lahadi Momi ta shirya ita da Auta da Zahra. Ahmad ya tafi kai su Jigawa. Sai a lokacin Madi ya gaya Abba Momi ya siyo wannan gadon. Ya ji daɗi kuma ya yi mamaki, ya sa masa albarka. Wasu lokutan yana kishin yadda Madi yake son Momi, yake son ya burge ta, kuma idan ya tashi sai ya burge kowa ma. Nan da nan aka kawo kaya aka fara aiki. Har wallpaper ya saka aka saka mata a bango ɗaya. Ya canza labulaye da kafet, ya sa mata furniture ɗin da teburin karatu wanda aka ɗora 'yar fitila a kai. Khalifa ya sake jera mata kayanta a durowa kamar yadda take so, sannan ya kunna turare. Nan da nan waje ya ɗauki ƙamshi. Sai wajen 5 na yamma suka dawo, lokacin Khalifa ne kawai a gida. Tana shiga falon ta ce, Khalifa, ka san turaren da ka kunna idan na siyarwa ne sai ka biya ni kuɗina dan ba zan yadda ba? Ya yi dariya ya ce, yes Mommy, zan biya. Na saya wa mamana. Tana buɗe ƙofar ɗakin ta tsaya bakin ƙofar tana mamaki. Ta ma rasa me za ta ce. Ita gaba ɗaya Abba ta kawo, duk da ta san ba irin waɗannan gadajen yake sayarwa ba. Amma dai shi ta kawo, don ta ga kwana 2 abin kirki yake ji. Khalifa ne ya ƙaraso kusa da ita ya ja hannunta.
Ya ƙarasa da ita ciki yana ta washe baki, ya ce, "Hajiya Momi, Alhaji Muhammadu Usman Usaini ne ya gyara miki ɗakinki, ni kuma na gyara miki wardrobe." Ta ce, "Madu?" Auta ya ce, "Shi mana." Sosai ta ji daɗi kuma ta yi mamaki. Haka ta dinga saka musu albarka gaba ɗaya. A ranar Sauda ta tare shi da mita bayan ya gama cin abinci. "Ni sai gobe za a kawo na kayan gadon?" Ya kalle ta. "Gado kuma?" "Eh, ai na ga an canza Momi gado." Cikin halin ko in kula ya ce, "Oh, ai ba ni na canza mata ba, Madu ne ya saya mata." Ta ɓata rai tana son ta yi magana, amma yadda ta ga ya ɓata rai, ta san duk abin da zai faɗa zai iya gaya mata mai ciwo. Don ta ga yanzu baya shayan gaya mata magana ko yaya. "Ai shi kenan. Ina ta kallo sai dai ai ta bata abu ana cewa yara ne. Ni ma Allah ya raya min na yara." "Amin," Abba ya amsa. Ta miƙe ta bar wajen kafin ya gaya mata baƙar magana. Haka rayuwa ta ci gaba a gidan Usman. Ba wai Sauda ta daina fitina ba ne, amma dai ta yi sauƙi sosai. Yawancin lokuta ma sai dai ta tsaya akan Abban. Shi ko yanzu idan ya ga za ta ɗaga masa hankali, sai kawai ya yi mata yaji. Ba kuma wai zai kai wa Momi kwananta ba ne, sai dai kawai ya siyo abincinsa a waje, kuma ya kulle ɗakinsa. Har sai ta gaji da kanta ta nemi shiri, sai su shirya. Haka kowa ya haƙura da ita, saboda Hausa sun ce hali zanen dutse. Duk sallah zai masa kaya kala uku, ita da Momi. Sannan Baba da Ahmad za su yi wa Momi kaya masu tsada kowa kala ɗaya, yayin da su Madu da Salim za su siyo mata takalmi da jaka masu kyau da tsada, ga mayafi irin wanda ake yayi. Haka shi ma Abban za su yi masa ɗinki. Sai da Momi ta yi da gaske da su, sannan suke haɗa da Baffa ƙarami, shi ma su yi masa kayan sallah. Duk sallah da fushi Sauda take yin ta, saboda ita gani take kamar kawai wayo ake mata, ana ba Momi kaya da suka fi nata. Gashi Abban yana ƙara bata haushi, idan yaran suka yi masa ɗinki, ya dinga rawa kai kenan yana yaban yaran, har sai ya bata haushi. Haka ma da babbar sallah bayan an gama raba naman, za a yanka rago. Madi ya shige da shi wajen Momi, tana ji tana gani. Kusan duk wani abu da take burin mallaka, tana zaune sai dai ta gan shi a wajen Rabi. In ba a yi haka ba, to sai dai Abba ya sai guda biyu ya ba wa kowa ɗaya. Ta ƙi kuma ta gane ta kawar da kanta daga kan Rabi, da haka take yawan zama cikin damuwa. Gashi ta gama karatu, result ɗinta ya fito, har ta yi bautar ƙasa a makarantar 'yan mata da ke kusa da su. Sai dai ƙiri-ƙiri Abba ya hana ta aiki. Ya gaya mata shi ba zai jura fita kullum ba. In tana so sai dai ta tara alawi ɗinta ta yi jari, ta samu wani abin da za ta dinga sayarwa. Ta zata za ta iya canza masa ra'ayi, da haka ta cinye alawi ɗin. Shi kuma ya ƙi barin ta yin aikin, sannan ya hana ta jari. In ta yi magana sai ya ce ita ma Rabin ba ni na bata jari ba, da kanta ta nema. Har yanzu babu ko ɗari na a kasuwancinta. Ke ma idan kika samu ki fara, ba zan hana ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba. Zulaiha, da yake lokacin da tana bautar ƙasa tana samun ɗan kuɗin alawi da gwamnati take ba su, to abubuwa sun zo mata da sauƙi, domin ko baffan nata ma baya wani damunta da aure, saboda yanzu tana ba da kuɗin cefane a gidan, har shi ma tana bashi na kashewa. Ita ma Sa'a hankalinta a kwance. Bayan ta gama bautar ƙasa ne matsaloli suka kunno mata kai. Dan a lokacin babu kuɗi kuma bata samu aiki ba. Dan haka nan baban nata ya tasa ta a gaba ita da Sa'a. Ga mutanen gari suna cewa ta zama uwar mata ko saurayi babu. Mahaifinta ya ba limamin garin ita sadaka, amma kafin biki ya haɗu da hatsari ya game da shanyewar ɓarin jiki. Da haka aka haƙura da auren. A haka sai da ta shekara 3 a gida, Fatiya da Zahara har sun haihu, sannan kwatsam ta samu aiki a nan FCE Bichi. Aka ɗauke ta a non-academic staff. Bata shekara da fara aiki ba ta haɗu da mijin aure a makaranta. Lecturer ne shi, yana da mata biyu. Ita Zulaihan zai yi ta uku da ita, ya ajiye ta a nan Bichi. Nan da nan kuwa aka yi biki irin wanda suke so, don ya sakar musu kuɗi. Amarya ta tare a gidanta nan Bichi yayin da sauran matan nasa suke cikin Kano. Rabi ce a zaune akan teburin karatu da yake ɗakinta. Tana shigar da cinikin da aka yi na zannuwan gado da turare a wannan watan. Tsakanin zannuwan gado, turarurruka da kuma bona, ta sai da kaya na wajen ₦300,000 a wata. Don yanzu kaya har Abuja take aikawa da su. Fatiya da kuma Ummi, 'yar gidan Baraka, su ma suna siyar mata. Ta ajiye biran ta kalli total ɗinta tana wa Allah godiya. Ba ta son kishiya, amma zuwa yanzu za ta iya cewa kishiya ta zama mata alkhairi kuma mabuɗin ido. Da ba su samu wannan matsala har Abba ya kore ta ba, ta san da yanzu tana nan ba ta komai sai faɗa da kishiya. Amma yanzu ga kasuwancinta, Kuma ga gidan hayarta, duk shekara ana karɓar mata 300,000. Gashi tana zuwa Islamiyya tana ci gaba da ƙaro ilimi. Ƙazafin da Sauda ta yi mata na yawon bariki kuma sai ya saka aka ƙara saninta a unguwa, saboda yadda aka dinga nuna ta. Da abin ya wuce kuma, sai ya zama da mutane da yawa a unguwar sun zama kwastomominta, musamman na turare da humra. Su kansu yaran sai yanzu take gane yadda suke santa kuma suke tattalin farin cikinta. Shi ma kuma aban sai dai kawai ta ce alhamdulillah, domin tun bayan wannan rigima abubuwa suka yi masa sauƙi. Tana kallonsa idan matarsa ta birkice masa, zai ta kuncinsa shi kaɗai, don wani lokacin ma bata ko tambayarsa damuwarsa. To masha Allah, aka ce dai bayan wuya sai daɗi, kuma mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. Lallai, Momi ta yi haƙuri kuma ta yi daraja a gidan aurenta. To, duka-duka da haka wannan labari ya kawo ƙarshe, ina fatan mun ƙaru da darussa da dama a cikinsa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu da ku a sabon littafi nan ba da jimawa ba. Taku har kullum abokiyar hira.